Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu albarka, hanyoyin gano mace mai ni'ima, mace mai sha'awa, macen da za ku iya daidaitawa da ita. To, ita dai wannan hanya suna da yawa, hanya ce kuma wadda take tana da faɗi, tana da zurfi, sannan kuma hanya ce miƙaƙƙiya wadda wannan hanya ta sanadiyyarta za ka gane cewar wai shin wannan ma tana da ni'ima ne ko kuma a'a ba ta da ni'ima, tana da sha'awa ne ko kuma a'a ba ta da sha'awa. To hanyoyin suna da yawa ‘yan uwa, mun daɗe muna ba ku labarin cewar za mu fitar muku da bayani akan kala-kala na mata wanda za ka gane cewar eh, wannan mai ni'ima ce. Kaga idan kana da ƙarfin sha'awa sai ka neme ta domin ku samu daidaituwa, ku samu jin daɗi, ku samu annashuwa, ku samu walwala a tsakaninku. To hanyoyin magana ta gaskiya suna da yawa kuma ganewar yana da yawa. Yadda namiji zai gane cewar wannan mace tana da ni'ima, tana da sha'awa, to hanya ce wadda take sananniya kusan da dama an sani, to amma dai saboda karatun mutum bai zo gurin ba, ba lallai ne ya gane gurin ba. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, ita mace abu na farko dai su mata kamar yadda kuka sani iyaye ne, kuma sannan duk wani mutum na gari ɗan halak to dole fa ya kare alfarman mata, dole kuma ya kiyaye mata, sannan kuma ya kare mutuncin mata. Duk wanda ya san mutuncin mace to alama ce ta cewar shi ma ya san mutuncin kansa da kuma iyaye. Kada dai ku manta matan nan su ne suka zama sanadin zuwan mu duniya, kuma duk wani ɗa yana alfahari da mahaifiyarsa. Saboda haka su iyaye mata a gurin mu dole ne a kiyaye su, dole ne a ga alfarmarsu, dole ne a ga mutuncinsu, dole ne a yi musu abin da suke buƙata. Saboda menene? Saboda su mata iyaye ne waɗanda suka baka tarbiyya tun kafin ka san kanka, har ka zo ka san kanka. Kuma matan nan dai alhamdulillahi kamar yadda kuka sani cewar fa sai an yi haƙuri da su. Mace sai kai haƙuri da ita, tunda idan ba ku manta ba Annabi Adamu da Nana Hawwa'u, Nana Hawwa'u ita ce dai uwar kowa, Annabi Adamu shine mahaifi ga kowa. To kuna dai gani da haƙarƙari aka yi su, to kuma in ka ce za ka tanƙwara haƙarƙari ɓallewa zai yi. To duk wani mai girma ko annabi ko mursali ko wani waliyi ko wani dai mai girma to zai gaya maka cewar rayuwa da mace sai dai fa haƙuri. Ita rayuwa da mace totally ɗinta haƙuri ne, haƙuri ne, haƙuri ne, haƙuri ne yake haifar da zama. To ita ‘ya mace magana ta gaskiya tana da tausayi, sannan kuma ‘ya mace tana da jin ƙai, sannan kuma ‘ya mace za ta iya yin komai don ta sa wanda take so a cikin farin ciki. Saboda haka dole ne, dole ne ga duk wani wanda ka sani cewar iya mu'amala da mata to dole su iyaye ne, dole a bi su, dole kuma a lallaɓa su, kuma dole a nemi tabarrukinsu su mata kenan. Ina sane zan muku bayanin yadda ake gane mace mai sha'awa, mace mabuƙaciya, mace harija. Duk zan muku bayani a ƙarshen wannan bayani nawa a taƙaice da yardar Allah. ‘Yan uwa masu albarka, na san kuna tare da ni kamar yadda nake muku bayani akan mata da kuma yanayin yadda matan suke da kuma yanayin yadda za ka gane mace cewar wannan mai sha'awa ce, wannan mai ni'ima ce, wannan hajara ce, wannan bata kai hajara ba. Duk zan muku bayani bi iznillahi ta'ala. Saboda haka in Allah ya so ya yarda, kamar yadda muka daɗe mu ne muku bayani cewar za mu yi muku bayanin kala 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 na mata, to Allah Ubangiji ya yarda kuma ya nufa kuma ya sa ni in Allah ya so ya yarda za mu yi muku bayanin matan nan da yardar Allah. Ba don komai ba, shi ilimin sanin mata ilimi ne, ilimi ne, ilimi ne. Ka gane mace ko kuma a'a ka gane cewar wannan mace mabuƙaciya ce, ilimi ne, ilimi ne, ilimi ne. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, akwai kuma wata hanya guda ɗaya wadda idan aka yi ta, ko da a ce macen ta kasance sha'awarta ba mai ƙarfi ba ce ba, to akwai wannan ƙwai da kuke gani, akwai bayanin da zan yi da shi bayan na gama bayani akan matan, yadda mace za ta yi amfani da shi ta.
Ta samu ni'imar in so take ita ma ta zama harija. Akwai yanayin yadda zan gaya mata ta yi amfani da shi ta zama cikakkiyar harija, wadda zai zamana wato tinjin ma tinjim kenan, wadda zai zamana ruwa bai ɗauke ba, sannan kuma duk wani abu da ake buƙata na annashuwa da walwala da akwai shi. To 'yan uwa masu albarka, su dai matan nan kamar yadda muke bayani kala-kala ne, kuma matan nan iri-iri ne, matan nan kuma suna da samfuri iri-iri. Da farko dai mace doguwa, ita mace doguwa wadda aka ce tana da tsayi, bil ma'ana tana doguwa ce wadda idan ka tsaya za a ga tana da tsayi. To wannan ita gabanta kamar teku ne, kamar rijiya, ma'ana dai tana da zurfi. Za a same ta da zurfi, za a same ta da zurfi. In namiji ya shiga zai ji gaba ɗaya azzakarinsa ya shige jikinta, ma'ana al'aurarsa ta shige jikinta saboda zurfinta. Ita ake cewa rijiya. Saboda menene nan ya sa zurfin nata? Saboda tsayin nan da take da shi, tsayin nan da take da shi, tsayin nan da take da shi. Sannan kuma kamar yadda kuka sani cewar ita kuma mace gurguwa, in aka ce wannan gurguwa ce mace, ita kuma ta iya kwanciya wajen jima'i, ma'ana ana samun yadda ake so. Kada fa ku manta ita baiwa ta Allah da falala ta Allah kowa ya raba ya bashi. Yanzu da dama da dama ina ba ku misali, wanda yake da gurguwa a gidansa za ku ga baya rabuwa da ita, saboda da akwai wani samfuri na jin daɗi da annashuwa da Allah Ubangiji yake yi musu. Allah baya haɗa bawa duka. Wannan sha'ani na gurguntaka sai kuma Ubangiji ya zo mata da wani tallafi wanda yake sanya annashuwa da jin daɗi a jikinta. A jikinta ta iya buɗe wa namiji gaba, sannan kuma namiji yana samun jin daɗi da jiƙewa lokacin da ya sadu da ita. To mace mai manyan idanuwa wadda take da manya-manyan idanuwa, ita kuma wannan ana samun sha'awa a gare ta. Mace mai manyan idanuwa, yadda za ka ga mace tana da manya-manyan idanuwa, tana da daradaran idanuwa, wannan magana ta gaskiya ana samun mace wadda take da sha'awa, ƙarfin sha'awa, wadda ko haɗa ido kuka yi da ita za ga tana ƙwalla. To wannan ana samun sha'awa sosai a jikinta yadda ya kamata. Ita kuma mace wadda za ku ganta da gira irin mai ɗan bazan nan gira, tana da yalwar gira, wannan ita ma ana dace, ana samun mai ni'ima sosai, ana samun mace mai ni'ima sosai. Ita kuma mace wadda take mai irin ɗan nannaɗe nannaɗen nan na agara, za ku ga irin agararta ta ɗan nannaɗe, ta ɗan nannaɗe, ta ɗan nannaɗe. To ita kuma wannan tana da ni'ima ne, tana da sha'awa irin wannan. Ana samun waɗanda suke da sha'awa, ƙarfin sha'awa, wanda su sha'awarsu tana da ƙarfi, ba kowane namiji ne yake iya musu ba. Sakamakon wannan abin da kuke gani wata falala ce da baiwa. Mace wadda za a ga agararta ta ɗan nannaɗe kaɗan, ta ɗan tattare kaɗan, to wannan gaskiya tana da sha'awa, sha'awa ba ta wasa ba, sha'awa ta gaske, sha'awa ta gaske, sha'awa ta gaske, sha'awa ta gaske. Sannan kuma da akwai mace mai jiki, mace mai jiki, ita kuma mace mai jiki wadda take da jiki sosai, ita kuma wannan ita ce wadda za ta iya ɗauke ka lokacin da kake saduwa da ita. Ita ma ana samun masu ƙarfin sha'awa da ni'ima yadda ya kamata ga mace mai jiki kenan. Ita ma ana samun mai ni'ima yadda ya kamata, wadda za ka ga tana da ni'ima sosai, bil ma'ana dai tana da jin daɗi, za a dinga samun annashuwa da jin daɗi a jikinta yadda ya kamata mace mai jiki. Sannan kuma idan namiji yana saduwa da ita ba batun matsatsi, ba batun cewa ya takure. Idan yana saduwa da ita zai dinga shiga lungu da saƙo yadda yake so. To ‘yan uwa, ita kuma mace gajeriya wadda za ku ga tana gajeriya ce, magana ta gaskiya wannan ita ma tana da daɗin sha'ani, tana da daɗin al'amurori. Bil ma'ana tun da kaga Allah Ubangiji ya yi ta haka, za a ga mafi aksaran ana samun nononsa a tsaye bai cika zubewa ba, gajeriyar mace. Sannan kuma za ka same su da ni'ima sosai, suna da ni'ima su ma ana dace, ana samun su da ni'ima yadda ya kamata, yadda ya cancanta, ana samun su da ni'ima. Magana ta gaskiya kenan. Saboda menene? Saboda wannan sha'ani na gajeren taka da kuke gani akwai wani sirri da Allah ya ɓoye a ciki.
To sai kuma abu na gaba, ita kuma mace baƙa, wadda za ka ga baƙa ce, fatar ta baƙa ce. Gaskiya wannan ana samun masu quality, masu quality sosai. Don baƙan mace za ku ga bata cika ma rashin lafiya ba. Sannan kuma baƙan mace tana da daɗin sha'ani. Baƙan mace ba tana da daɗin sha'ani. Kuma su ita baƙan mace gaskiya fatar ta ta fi fatar a ce wannan fara ce ƙal quality. Ta fi ta quality. Ita baƙar mace kenan. Fatar ta ana samun wadda take da fata mai quality sosai a cikin wato ainihin baƙan mace kenan. Idan kuma jin daɗi kake nema da annashuwa da walwala da farin ciki, to mummunan mace wadda ita babu kyan a jikinta, za ka ga gashi ita dai gashi babu kyan, to amma fa in dai so kake ka samu annashuwa da jin daɗi, mummunan mace ana dace. Aka ce wannan mummunan mace, saboda Allah baya haɗa bawa duka. Mummunan mace wadda za ka ga bata fito irin cikin higher classes ba na mata wajen aji da sauransu, ma'ana dai wajen kyau. To ita mummunan mace aurenta ma bai cika mutuwa ba. Magana ta gaskiya ta iya riƙe aure mummunan mace. Mummunan mace ta iya riƙe aure kuma ta iya tarairayan miji. Kuma zai yi wahala ka ji an ce yau ga mummunan mace ta fito daga gidan miji. Eh, su suna iya gwargwado wajen ƙoƙarin kiyayewa da kuma ƙoƙarin kiyaye wato ainihin zamantakewa ta aure. Za ga mummunan mace duk yadda za ta yi za ka ga ta riƙe mijinta. Kuma duk yadda za ta yi za ka ga ta iya kula da kanta. Sannan kuma mummunan mace za ka ga da wahala a ce maka yau mummunan mace ta fito daga gidan mijinta. Always za ka ga su munanan mata suna da iya riƙe miji. Sannan kuma za ka ga su ma sun iya tarairayan miji yadda ya kamata. Yauwa 'yan uwa, saboda haka in dai kana so ka haɗa duka kuma sannan ko harija ce ma an fi samu a cikin mummuna. Yauwa ita harija kun san matan kala uku ne. Akwai harija, akwai ƴar tsakiya, akwai kuma wato luwa, ita kuma wadda take ta can ƙasa kenan. Ita harija ita ce mafi ni'ima, mafi ni'ima, mafi ni'ima. Ita harija za ka ga tana da ni'ima sosai ita harija. Ita fa harija in ta samu ragon namiji ita harija to ƙarfinsa ma take bi, ƙarfinsa take fi. Dan shi ne za ka ga wani namijin yana zuƙewa yana ramewa, to zai wahala in matarsa ba harija ba ce ba. Saboda ita harija wani irin ƙarfi ne nan da ita, gaskiya ƙarfi ne ba na wasa ba. Sannan kuma ita kuma 'yar tsakiya, to ita 'yar tsakiya gaskiya ita ce dai kusan normal normal. A ita ce nan normal normal. Dan ita 'yar tsakiya ko da yaushe za a iya samun ta da ni'ima, wani lokacin kuma ni'imar ta bata cika ɗaukewa ba. Amma kuma ta tsakiya wani lokacin yana ɗan ɗaukewa. Amma fa da ni'imar ta ɗauke kuma za ta dawo. Ita 'yar tsakiya kenan. Eh, da ni'imar ta ɗauke kuma za ta dawo. Ni'imar tana ɗaukewa kuma za ta dawo. Ita 'yar tsakiya kenan. Ma'ana dai ita wannan 'yar tsakiya ana samun jin daɗi sosai ta fuskar saduwa da ita. Saboda menene? Saboda ita duk ta inda ka zo za ta iya da kai. Duk ta inda ta zo za ka iya da kai. Duk ta inda ka zo za ta iya da kai. Saboda menene? Saboda ita in aka ce wannan tana da ni'ima 'yar tsakiya ce, to tana iya gwargwadonta wajen ta ga ta ɗauki namiji. To wadda dai ba a so ɗin wadda ita ta ƙarshe, ita kuma ta ƙarshe gaba ɗaya ba ta motsi sosai. Ma'ana always zai zama na ba ta da ni'ima, ba ta da sha'awa, ba ta da walwala, ba ta da jin daɗi. Saboda menene? Saboda babu wannan sha'awar a jikinta. 'Yan uwa, domin neman ƙarin bayani za a iya neman mu a wannan namba kamar haka: 090 43 60 600H ko kuma 0h1 38 21 12 86 ko kuma 080 67 65 67 65 09 51. Kar ki bari, kada ku bari a ba ku labari. Gwadajjen haɗi, yardajjen haɗi. Gwadajjen haɗi, yardajjen haɗi.
Ya zagaya wajen Najeriya da cikin Najeriya. Maganinmu kuma duk inda mace take zai zo mata. Ba inda ba ma tura kaya cikin yadda Allah da lamuncewarsa.